Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Ammar ta wallafa. Ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya kamata inda na tsaya a dariya yayi sosai tunawa da zubin tashi da yayi domin tsohuwar budurwar shi ce kuma ita ce 'yar gidan ministan kuɗi. Yarinyar na ji da kyau da gata, sun daɗe tare da juna suna kwasar muguwar soyayya a tsakaninsu. Ba ta ƙaunar ganin shi da kowace mace duk da ita ma tana nata runs ɗin a ƙasar waje da take karatu. Ƙarasowa suka yi ita da Emmanuel suna kwasar dariya. Tunda suka matso yake kallon ta yana mamakin wata mahaukaciyar ce take hira haka da Emmanuel, ga ta daga gani kamar tana da hankali. Tana hango mijin yayar tata da wani a wurin ta yi saurin tsayawa daga nesa domin ta san da shi ne ogan nasu da ake faɗa, kuma wannan ne karon farko da ta fara ganin shi fuska da fuska. Amma an yi kyan ɗan maciji, ta furta a hankali tare da zabga mai harara da kuma tsaki. Wanda ya ganta sarai domin kallonta yake yi sosai ba tare da ya cire idon shi akan ta ba. She is very beautiful but psycho. Daga gani kyan ne kawai amma ba ta da hankali. Oga, I forget wetin you send, you are mad Emmanuel. Give me my money. Ya furta cike da jin haushi. Ya faɗa motar shi tare da kallon Ahmad. Let go before I do something bad here. Faɗawa motar yayi tare da tayarwa domin shine zai ja motar. Na gefen shi yana matsa waya. Wai me ka aike shi ne? Forget that madman. Sai da ya matso kusa da Yasmin ya ɗan tsaya tare da sauke glass kaɗan. Ƙanwata, zan shiga gari, me kike so? Kawar da kanta ta yi domin ba ta son kallon fuskar wannan gayan ko kaɗan mai kama da aljani. Ba komai yaya, ni sai ka dawo. Yau ba za a sha ice cream ɗin ba da 212 bread. Dariya kawai ta yi har haƙoranta suka bayyana ta ce bye tare da nufar gidan ‘yar uwarta. Domin sam ba ta son ko minti ɗaya ta yi da wannan mutumin. Sai da suka yi nisa ya ce, ƙanwarka ce wannan? Eh, sister maman Awal ce, amma dai kamar ita ma kalar Emmanuel ɗin ce ko? Dariya ya yi tare da cewa kawai tana son mutane ne kuma sun daɗe da sabawa da shi tun farkon zuwanta. Hmm kawai ya ce tare da ci gaba da danna wayar shi. Har suka isa lafiyayyar unguwar ta Malali da ke cikin garin na Kaduna. Bakin wani tafkeken gate ya yi horn, mai gadi ya wangale mishi ya kutsa hancin ƙatuwar jeep ɗin. Tasowa sojoji suka yi tare da sara mai domin har mai gadin gidan soja ne. Da kanshi ya buɗe motar ya fito tare da nufar cikin gidan da tun daga bakin ƙofa yake jiyo hayaniya. Yana buɗe falon gaba ɗaya suka koma suka natsu kamar ruwa ya cinye su, wanda mata ne guda uku a cikin falon. Sai wata dattijuwa mai cikar haiba da kamala, fara tas da ita, tana jan carbi, sanye take da lace lafiyayye ɗinkin buba. Sallamar shi ya sa matar ta ɗago kanta domin ita sam hankalinta baya kan yaran, zuciyarta ta yi nisa sosai. Washe bakinta ta yi wanda ya tabbata ya bayyanar da haƙorin makan da ke gaban haƙoranta guda biyu na gold suna sheƙi. Sai da ya zauna kusa da ita a ƙasa kafin ya ce, ina wuni momi na? Lafiya lau, yanzu nake son in sa Fatima ta kira min kai a waya dan na ji shiru. Gani na zo momi, ke ma kin san dole in zo in ganki kullum, sai dai idan da akwai matsala ko aiki ya riƙe ni kuma ai zan faɗa miki. Ina wuni ya Muhammad? ‘Yan matan suka haɗa baki wurin faɗa. Ya waiga tare da zabga musu harara. Dama zaman da kuke yi kenan saboda ku sa jinin uwata ya hau, sai haushi kuke kamar karnuka a cikin gida. Kowacce fuska kamar ta yi dambe da toka. Kun tasa min ita a gaba kuna ta iface-iface. Ban son ɗiban albarka Muhammadu. Kai baka yi aure na ga matarka ba balle in sa ran jikoki. Ƙila ma sai na mutu sannan yaran da ke ɗebe min kewa ka sa su gaba kana ƙyaran su. Dukkansu wani irin baƙin ciki ne ya rufe su, wai duk kwalliyar da suka caɓa shine zai ce kamar sun yi dambe da toka. Lallai wannan gayen za su ga matar auren shi. Tashi suka yi sumsum suka shiga kafin ya ƙara lafto musu wata baƙar magana. Shigowar Ahmad ne ya sa Momi ta saki far'a. Ahmadu, dama tare kuke? Eh mama, ina wuni? Lafiya lau ɗan albarka, ya iyali? Ina labarin ‘yar albarka Yasmin? Ai momi ɗazu kuwa ta zo bariki, ta zo mana hutu. Ai ‘yar nan na da hankali. Sau ɗaya kawai da kuka zo ta yi mugun shiga zuciyata. Kallon momin nashi kafin ya kalli Ahmad ya ce, who is Yasmin? Oga, that's my sister. Taɓa baki yayi kafin ya ce, yaushe kuka zo nan har momi ta ganta? Last time da ta zo ka aiko ni, lokacin za ta tafi muka biyo nan kafin na sauke ta gida. Shiru kawai yayi domin ya san halin momin shi idan ta so mutum. Muhammad, yaushe zan ga aurenka? Idan Ba ka da zaɓi ne in maka zaɓi, kuma na san za ka yi farin ciki. Momi, mu yi magana mai ma'ana don Allah, mu bar wannan. Oh, wannan ba ta da ma'ana kenan. Muhammadu, idan lafiya ce ba ka da, ka faɗa min in nema maka magani. Shekarar ka 37, yanzu ka kusa 40. Kullum ba wai yarinta kake ƙarawa ba, shekarunka na tafiya ne fa. Ahmadu, ka faɗa wa abokinka ko mai gidanka zan ce me oho, domin na san bai da wani abokin da zai iya faɗa matsalar sama da kai. In akwai matsala ku faɗa min, ta faɗa cike da damuwa a ranta. Saurin riƙo hannunta yayi tare da rage murya a hankali. Momi na, ki yi haƙuri, zan yi ƙoƙarin yin hakan idan na shirya. Bana son in yi aure da zan shiga damuwa in sa kaina a matsala. Momi, ki taya ni addu'a kawai. Tashi yayi tare da kallon Ahmad da idanun shi da suka yi ja saboda tausayin mahaifiyar tashi. Mu je ko? Da fatan ba kwa buƙatar komai? Ya tambaye ta, amma ido kawai ta zuba mai domin babbar buƙatar ta ita ce auren tilan ɗan nata, ta kuma ganin shi a duniya, kuma ta ga jinin shi a duniya. Yana faɗawa motar ya jefar da wayar shi, ya dafa goshin shi da ya fara sara mai. Ahmad ya tayar da ita sai da suka tsaya bakin unguwar shanu sannan ya ce, "Oga, ga su nan fa, sai ka zaɓa." Ɗaga jajayen idanun shi ya zuba wurin matan da ke jere akan titi da shiga kamar tsirara. Fita Ahmad ya yi sai da ya yi ma wata magana tare da ciro bandir ɗin kuɗi ya bata, ya dawo cikin motar. "Oga, na yi making arrangement ɗin." "Ok, mu je," ya faɗa. Kai tsaye suka wuce ba tare da sun tafi da ita ba. Ƙarfe kusan 9 na dare suka dawo. Kasancewar lokacin zafi ne, kusan mafi yawancin mutane kan fito waje domin shan iska. Duk da kuwa akwai wutar lantarki ta ko'ina ga AC, amma sanin kowane iskar Ubangiji ya fi kowace iskar Bature ni'ima tare da amfani a jikin ɗan adam. Hirarsu suke yi, hira ta 'yan uwa. Gefen ta bowl ne ɗauke da chips Yasmin ta ajiye a gefenta. Wando ne jikinta dogo mai faɗi sosai da wata t-shirt mai guntun hannu ta kama ta tsam. Kanta sanye da hular net, ƙafarta kuwa slippers ne sabo. Ta yi matuƙar yin kyau sosai duk da ba wai kwalliya ta yi ba, amma she look very adorable, kamar ka sace ta ka gudu. Bebin ta haɗu sosai kamar 'yar aljana, ga ƙirjin nan cike tab da dukiyar Fulani, daga ƙasa kuwa zaka san Allah ya halitta a wurin nan mai ɗaukar hankali. Maryam ta kalle ta, "Yasmin, ki je ki saka hijabi, kin ga yadda mijin maman Amla ya kasa shiga cikin gida tun ɗazu saboda ganin ki a nan, kuma ga shigar da ke jikinki." "Ƙyale tsinanne, matar shi na ciki tana jiran shi, amma ya tsaya kallo na. Ayya kuwa sai na haukata shi. Ni dai ki rufa mini asiri, kina ganin matar ni da ita sai dai gaisuwa daga nesa saboda tsabar kishi. Tun zuwanki na farko ta zo nan ta yi min magana. Wai me yasa muke son kawo ƙannen mu mata bariki neman maza? Ƙwal uba kika ce mata me?" "Haƙuri na bata, nace ni dai ba neman miji kika zo ba, zumunci ya kawo ki, ta yi haƙuri." "Ai wallahi sai na yi maganin ta. Allah ya kai mu gobe, bari ma ki gani tun yanzu na ɗana tarko." Miƙewa ta yi cikin salon ɗaukar hankali har tana girgiza ƙirjinta wanda suka yi ɗan rawa kaɗan da sai da numfashin shi ya skipping, sannan ta duƙa ta ɗauki bowl ɗin chip ɗin da take ci. Ta kalli ‘yar uwarta, "Tashi mu je ciki anti, mun sha iska sosai, ga boy na yayi bacci." Matsa mai ɗuwawukanta ta yi da gangan sai da ta saka ƙafarta cikin falon ta juyo tare da jefa mai blow kiss har da kashe mai ido ɗaya cike da salon ɗaukar magana. Tana faɗawa cikin falon kusan sumewa yayi tsaye, ya kai hannun shi saitin wandon shi ya dafe, sai da ya ɗauki lokaci kafin ya ɗaura fuska tamau ya shige cikin gidan nashi, shi ma ɗauke da ƙudurin samun wannan aljanar yarinyar daga gani 'yar hannu ce. Ita kuwa tana shiga ta ƙyalƙyale da dariya, dariyar mugunta. "Ai zaki ga bariki maman Amla." "Dariyar me kike yi Yasmin? Ina fatan ba wani mugun abin zaki ƙulla ba, domin na san halin ki sarai, dariyar ki ba alkhairi ba ce." "Kai anti na, ba komai, kawai ina jin nishaɗi ne. Allah ya sa." Ta wuce masaukinta, wato ɗakin 'yar uwarta, domin bin lafiyar gado, sai dai kwanciyar ta ke da wuya ba abin da ya faɗo mata sai fuskar wannan gayen. "Me yasa kake neman mata?" Shine kawai ta samu bakinta da furtawa. Ta rasa dalilin da yasa ta ji kawai tsanar shi ta ragu a cikin ranta tunda ta ga fuskar shi a karon farko. Ƙirar jikin shi domin ta hango irin muscle ɗin da ya ajiye na ƙarfi wanda ta san da ba shakka idan ya riƙe namiji zai ji jiki bare mace. His face look innocent, his look pure, but why is he like that? Saurin runtse idanunta ta yi tare da yin addu'a Ɓarawo bacci ya ɗauke ta. Farkon farawa kenan my fans, ina fatan wannan labarin nawa da na faro ya baku nishaɗi da kuke buƙatar samu, kuma ya ilmantar da ku, ya faɗakar. Ku kasance tare da ni domin jin yadda labarin zai kasance. Kasancewar ta saba tashi da wuri yasa ko a gidan 'yar uwar tata ta tashi tun ƙarfe 6 ta fara gyara musu gidan. Ita ta shirya breakfast na gargajiya, koko da ƙosai, domin ba sa rabo da niƙaƙƙen wake a firij domin karin safe. Sai da ta kammala da wannan ta kwashi kayansu ta fita domin ɗaurayewa. Tana fitowa ta ci karo da Maman Amla na tsaye tana kallon gidan nasu. Daga murya ta yi tana da cewa, "Ina kwana Maman Amla, mun same ku lafiya?" Wata irin muguwar harara ta zabga mata tare da maka mata mugun tsaki ta shige tare da cewa, "Karuwan banza, masu ƙwace mazan mutane kawai." Dariya Yasmin ta yi ta girgiza kai, "Za ki ga karuwa ganin idonki, ƙaramar 'yar bariki, sai na koya miki darasi," ta faɗa can ƙasan zuciyarta domin ba ta son ta yi wata hayaniya da matar aure a ce ta yi rashin kunya, amma sai ta gasa ta a ruwan sanyi za ta koya mata hankali. Wankinta ta yi ta shanya, kasancewar ba yawa ta koma ciki lokacin har Ahmad ya shirya. Cikin kakin shi ya fito fes, Maryam na riƙe da hannun shi tana cewa, "Yanzu da ba za ka sha ko tea ba?" "Nope, na yi latti kuma kin ga mun makara yau." Shigowarta ya sa suka kalle ta ganin ta riƙe da bucket. "Yasmin, har kin tashi? Ina kwanan ku?" ta faɗa tare da kallon mijin yayarta. "Ni ai tun ƙarfe 6 na tashi, da yake ku 'yan gayu ne, kalli ƙarfe 8 fa yanzu." "Eh, ba kya son matata ta huta ne?" "Ina son 'yar uwata ta huta, don haka na yi mata aikin komai, har breakfast na yi muku yau." "Wow ƙanwata, godiya nake, bari na gani," ya faɗa yana matsawa wurin ɗan ƙaramin tebul ɗinsu ya buɗe flask ya ga koko da ƙosai. "Gaskiya kin burge ni ƙanwata, a zuba min idan na je ofis zan sha a can, na yi latti oga na jira na yanzu." Juyawa kawai ta yi ta nemi flask mai kyau ta zuba mai koko da ƙosan. Yayarta ta karɓa ta raka shi har waje kafin ta dawo cikin gidan. Kukan yaronta ne ya sa ta nufi cikin ɗakin ta ɗauko shi da kanta ta yi mai wanka ta shirya shi kafin ya sha nonon shi. Shiryawa ta yi cikin kwalliyarta mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali duk wani namiji. Riga da wando ne ta saka, sun fito da surarta mai kyau duk da rigar ta kai har gwiwarta. Ta yafa ɗan ƙaramin mayafi ta fito tana zuba ƙamshi da kuma ƙyalli. Taku take kamar wata sarauniyar kyau tsabar jin kanta da take yi. ‘Yar uwarta ma sai da ta ce, "Yayi autar mama, wannan irin kyau haka sai ka ce surukina zai zo." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Kin manta kina da suruki a kusa, Baban Amla." "A'a Yasmin, ki rufa min asiri, kar ki tafi ki bar ni da rigima, matar nan don 'yar bala'i ce ta ƙarshe wallahi." "Ta kai ƙarshen ta kuwa anty, watch and see." "Ni dai a'a, ki fita hanyar ta kawai." "Hmm" kawai ta ce ta yi waje. "Ina za ki je?" "Shan iska zan fita." "Ki rufa min asiri ki sanya hijabi Yasmin, kin san halin sojoji kuwa? Wanda duk ya sa rai ya sha wuya, domin gani nan bari nan, wallahi ba ni ba soja." Shiru kawai ta yi ta bi ta da kallo har ta fice. Tana fitowa Emmanuel na fitowa daga cikin gidan. Ya washe baki tare da nufo ta jikin shi na rawa. "My friend." Yes o, good morning Emma." Ya zauna gab da ita tare da zuba mata idanu domin ta yi mugun yi mai kyau. "Chai friend, this kind of fine no be small thing. No be small thing o, if my oga see you ah." Ya faɗa yana cizon yatsa. Basar da shirman shi ta yi tare da kawo wata hiran. "Why are you not going to office?" "Na because I dey cook for oga, so I no dey go office." "Friend, oga bring one Celine Dion yesterday. No shape, no bobs, nothing. I don't know wetin you go enjoy there o." Wani irin kallo ta watsa mai domin ya fara bata haushi da mugayen hirar shin nan da baya gajiya. Kowa ya tambaye shi oho, ta manta ita ke tambayar shi a da can saboda gulma, kuma ita yau ba ta buƙata. In fact zaman jiran Baban Amla take yi, alaƙar sa idon ta juya bata ta kan ogan ma yanzu. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausu ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.